Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, tambayoyi na ta faruwa akan mutum nawa ne ya kamata su haɗu su sai dabba domin su yi layya da ita. To galiban muna da kuskure a cikin wannan al'amari. Da abin da yake daidai a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutane guda bakwai ne za su haɗu su sayi dabba ta wadda ta shafi raƙumi da kuma shanu. Mutum bakwai ne za su iya siya su yi. Rago kuma mutum ɗaya ne yake iya sayansa ya yi layya da shi. Mutane biyu ba za su sayi rago ɗaya ba, ko mutum uku ba za su sayi rago ɗaya ba. Haka mutum 10 ko takwas ko tara ko 11 ko 15 ba za su haɗa kuɗi su sayi dabba domin su yi layya da ita ba, sai dai mutum bakwai su ne za su sayi raƙumi ko kuma su sayi a sa. Wannan shine abin da tabbata a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan suka wuce haka, to sun ci nama ne kawai, ba layya suka yi ba. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.